Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Benin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku ji gaskiyar magana a dangane da batun juyin mulkin da aka bayyana za a yi a ƙasar Benin ɗin, domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa ƙara a yi juyin mulki a ƙasar Benin ɗin kamar yadda aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Benin. A dangane da batun juyin mulkin da aka bayyana za a yi a ƙasar ta Benin, kamar yadda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar karaɗe social media, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, domin a halin yanzu al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Benin al'amura ne wanda ya kamata a ce ya zamto abin dubawa, kamar yadda wasu da yawa suka bayyana cewa yadda aka yi juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar aka samu ci gaba, to idan har aka yi a ƙasar Benin to za a ƙara samun ci gaba na ku zo mu gani. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Sai dai mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Benin dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da kake gani, ya kamata a ce a yi juyin mulkin ko bai kamata ba. A halin yanzu mai sauraro, kuma za ka ji wasu labarai daga ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. To mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Wanda a ranar yau ɗin nan mun gayyato manyan malamanmu guda biyu domin tattaunawa da su akan irin gudunmawar da wato malamai magadan annabawa suka kawo a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar. Sabuwar tahiya ta ginin Nijar akan sabon tafarki. Biyo bayan juyin mulkin da ya wakana tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Ina aka kwana, ina aka tashi bisa ga ƙoƙarin da malamai suke badawa? Me suka tsara na kuma gudunmawa domin ci gaba da wannan gwagwarmaya saboda faɗakar da 'yan Nijar akan muhimmancin kishin ƙasa, ƙamnar ƙasa da kuma aiki domin ginin ƙasa? Akan waɗannan abubuwa ne za mu tattaunawa da waɗannan malamai, inda muna tare da Shakka wato Mahamudu Usman na wato shugaban majalisar malamai ne na nan Yamai na ƙungiyar Kitabu wa Sunna. Muna tare da Shakka Sanusi Shekarau Abubakar, shi ma ɗaya daga cikin mambobin biro na ƙungiyar Kitabu wa Sunna wato a nan Yamai. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda na faɗa daga farko, tare da ku ne za mu ƙoƙarin mu tattauna, mu yi bita, mu gani ire-iren ƙoƙarin da kuka yi yau shekara ɗaya da rabi kenan da aka yi juyin mulki kawo yanzu, da kuma me kun ka tsara Na kokowa a gaba, saboda dama da sauran rina a kaba, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana a shekaran jiya, ya ce har yanzu masu makirci suna nan, 'yan ƙasa ya kamata su tashi su zage ne su kama a samu a ci nasara ga baki ɗaya. Musoma da kai, Malam Shakka Mahmudu Usman, mu yi ɗan waiwaye kaɗan baya da aka yi wannan juyin mulki kawo yanzu, ƙungiyoyinku na malamai, hasali ma Kitabu Sunna, wacce irin gudunmawa kuka ba da takamaimai cikin wannan shekara ɗaya da rabi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa jami'in. Ko shakka babu, an uwa malam da kamar da kai tambaya, gudunmuwar da malamai suka ba da a dunkule ba ɓoye take ba a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma bil akhas a keɓe kuma gudunmuwar da ƙungiyar mu ta Kitabu wa Sunna take badawa kuma ta ba da kuma take ci gaba da badawa, ta ba da ita kaɗai, ta ba da tare da 'yan uwa abokan aiki, kamar yadda muke da ƙungiya ta Raida, wadda sau da yawa haɗaka ce ta ƙungiyoyinmu masu gwagwarmaya ko dare ko rana a cikin wannan wato aiki na ganin cewa ƙasarmu ta ci gaba a bisa wannan sabon sauyi. Ko shakka babu ana nan gayi, ba a daina ba. Kuma kullum abin da muke gaya wa jama'a cewa, kamar yadda dai shi shugaban ƙasa ya faɗa, da sauran rina aka ba, kada a ga cewa wai kaman ƙura ta lafa, maƙiyinka har kullum, kamar yadda suke cewa wai idan rago suna faɗa da juna kaga ya ɗan ja baya, to ya je ya shirya ne.
Ya je ya shirya ne.
To kai kuma bata kamata a ce kai sakaci ba, ya zo ya tardo ka a tsaye. Hausa na da karin magana da cewa wai idan mai korarka bai gaji ba, kai bai kamata ka tsaya huta ba.
Kwarai kuwa.
To wannan faɗakarwa koyaushe muna a kanta, domin ayyukan malamai dai ba ɓoye suke ba a cikin wannan ƙasa. Tun daga wayewa mutane kai game da mahimmancin shi wanga lokaci da muke ciki, da kuma su kansu shugabannin, kyauta ce Allah ya kawo muna daga sama. Ya kamata mu gode ma Allah akan wannan kyauta da ya ba mu waɗanga shugabanni, waɗanda a zahiri mun fahimci cewa sun zo ne don kishin ƙasa, kamar yadda su suka faɗa, kuma aikinsu ya nuna haka. Kuma suna nan gayi.
Insha Allah.
To ba abin da ya wajabce mu illa abu na farko mu gode ma Allah, abu na biyu mu kama musu, kama musu kuma ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, kamar da muka ce, waye kan 'yan ƙasa, domin malamai ko shakka babu a ƙasar mu ta Nijar dai ƙasa ce ta musulunci, kenan kalimar su, maganar su abin saurare ce.
Sosai kuwa.
Su ake saurare a mimbarin hutuba, su ake saurare a guraren wa'azi, su ake saurare a majalisin karatu. Kenan suna da jama'ar da ke sauraren su su ji me suka ce. Inda sau da yawa duk hayaniyar da ake, galibin mutane su dai jiran suke su ji me malamai suka ce.
Sosai.
Ba ruwansu duk wata hayaniya, duk wani wanda zai ce, to cewar shi bata kai cikin zuciyarsu ba sai ta malamai. Da haka su ma malaman kullum muke jan hankalinsu cewa su tsaya su tantance, su san abin da za su isa ma mutane na sako, domin amana ce Allah ya dora kan wuyoyinsu.
Insha Allah, kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu saurari Sanusi Shekaru. Malam Sanusi, akwai abin da za ka kara bisa kan irin gudunmuwar da kuka ba da kawo yanzu cikin wannan gugurmaya ƙasar mu Nijar take ta samun nasara bayan nasara, duk abin da ya bullo sai ka iske Nijar ita ce sama?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Alhaji Bizo, wannan wa kai ne. Shi ba da gudunmawa da malamai ke ta yi ko suka yi baya kuma suke ta yi har yanzu, to ina nufin cewa uba wa kai ne, saboda malamai uwayen jama'a ne kuma su kusa ga al'umma. A alhaƙiƙa mun yi dawarat, ko in ce semina na waye ma malamai kai, na ƙoƙarin ba da gudunmawa, musamman addu'o'i da alƙunut, ba dare ba rana, domin ba mu da wani in ba Allah. To kuma jona bayan Allah ga Allah, cewa su kalli Allah, su roƙi Allah, shine kare su.
Na'am.
To kuma wannan ta sanya malamai sun fahimci wannan, kuma al'umma sun fahimci wannan.
Sosai kuwa.
Sannan kuma wannan ba da gudunmawa da ake ta yi na karatu Alƙur'ani da kuma alƙunutu, to har yanzu ana ta yi ba dare ba rana.
Insha Allah.
Saboda yaƙin ba ƙarami ba ne, kamar da malam ya faɗa cewa idan mai koranka bai gaji ba, to kai mai gudu bai kamata ka gaji ba. Kuma sannan kuma game da hatta mutane ma muna kiransu, akwai 'yan uwa da azzauna a Saudiya, malamanmu ne.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, na san cewa dole za ka fito kai magana a dangane da yadda kake ganin wannan lamarin ya ƙazanta a kan batun juyin mulkin da ake batu za a yi a ƙasar ta Benin ɗin, inda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a kan haka. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma mai sauraro, kana ganin cewa idan aka yi juyin mulki a ƙasar Benin shine zai kawo sauyi, ko kuma kana ganin cewa juyin mulkin da za a yi a ƙasar Benin ba zai kawo sauyi ba? Haka zalika kana goyon bayan a yi juyin mulki a ƙasar Benin ɗin ko kuma ba ka goyon baya? Domin wasu da yawa suna goyon baya, wasu da yawa kuma ba sa goyon bayan batun juyin mulkin, domin suna ganin cewa idan aka yi juyin mulki koma baya za a samu. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka yi juyin mulki za a ƙara samun ci gaba a ƙasar, domin yadda suke ganin ake samun ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, suna tunanin cewa idan har aka yi juyin mulki a ƙasar Benin za a samu ci gaba wanda ya fi ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da ka saurara? Domin muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ku a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Domin muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan al'amuran da ka saurara masu muhimmanci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Mun gode.